Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe. A wannan rana ga mu tare da Autan na Aisha. Masu kallo, kwana biyu ba ku ga Autan na Aisha ba, wasu suna cewa ya gudu sakamakon ya ga ɗan yalan tula a gidan dambe. Inda suka fafata dambe da ɗan yalan tula, aka ce Autan na Aisha ya saka zare ya ƙara gaba. To amma dai ga Musbahu, za mu zo me dalilin Autan na Aisha ma da aka neme shi kwana biyu aka rasa ne.
Autan Aisha dai na Aisha, autan na Aisha dai, Ali Muhammad, ina ji akwai wanda suka turo mu hoton sama a jirgin ruwa can yankin sa, an ce wai da iyaye baya haura ruwa ya wuce.
Tsallake
Eh, saboda kawai yana dai tunanin dai wato yalan arewa. To amma kuma mun gari autan na Aisha dai an ce jiya ma shigowar dare yayi.
Diro dire yake nan.
Durowar dare yayi.
To an ce wai an ce sai da ya kira waya. An ce sai da ya kira waya aka ce masa autan ɗan yalan tula na ciwon hannu. Sai ya ce to bara ta lallabo. Autan na Aisha, wurin ka da shigowa ne.
Barka ka dai, Ali.
Yawa.
Ya hanya?
Hanya lafiya lau.
Ka shigo yau.
Murya, murya.
Sai ka ɗaga murya.
Yau wanne rana ne ma muke cikin, musu bawu? Yau muna Asabar ko?
Yau muna a Asabar. Insha Allah 6
Wanda ya daidai da 6 ga watan 1 shekara ta 2024.
Gaskiya ne.
A sabuwar shekarar nan. Watan na Aisha, ka yi tafiya kuma gashi Allah ya ƙara dawo da kai nan Maraban Nyanya, gidan damben Idris Ɓanɓarewa. Duk da cewa wasu suna cewa ka ranta a takare, to gashi dai ka da za mu ji daga bakin karanta kai a takaran ko kuma dai me abin yake Ko kuma dai ka yi tattaki ne.
Ko saɓani yayi. Kai tattaki.
Eh, Musuwa, ina fatan kowa ta lafiya.
Na'am.
Kwana cikin ƙoshin lafiya.
An ɗaga murya da kyau saboda duniya tana jin ka.
Ina gaida iyayena maza da mata, kowa ina fata alkhairi. Na gode da irin ƙoƙarin da suke mini. Kuma na gode, Allah ya saka da alheri. Ni ba na yi gurin ɗan yalan tula ne ba. Kasan duk ɗan damben da an kama ajo yana iya zuwa gida ya ga iyayena.
Haka ne.
Ya huta, ya ƙara shirya kuma. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Muna fata haka.
To ɗan yalan tula, wannan Autan na Aisha, tun da aka yi maka aju da ka tafi gida, an ce wasu sun ce sun ganka a jirgin ruwa, wai da kana cewa haurewa za ka Yayi Nijar.
Yayi Nijar ba? Ta can wajen Illo, ka san wannan ruwan? Akwai ruwa ai ko? A Illo?
Akwai ruwa.
Akwai ruwa, akwai jiragen ruwa. To ashe magana haka ne, Aliyu kaji ya Eh.
Wai a jirgin ruwan da ka gan shi.
To ai ni ba sarki nake. Ka san ba sarki ko ba a raba shi da ruwa.
A da gaske ne ka shiga ruwan ashe?
Ni ba sarki nake, ba sarki ko ai ba a raba shi da ruwa.
Basarake?
Ba sarki, ba sarki.
Ba sarki.
Ai, Masunci.
Dan su kenan, masunci.
Eh.
To tsaya, kamo kifi kai a cikin ruwan ko kuma yaya abin yake dai tukun, muna so mu ji.
Hatu Ali yan jarida. Yanzu shi masunci in an ka gane shi ya sau ya hau saman ruwa. Ai ba a tambaya ne wani abu, ya je kama kifi ne ko ya je ma
To ai kai da jaka aka ce an ganka a cikin ruwa.
An ce Da jakakka a baya.
Kuma shi masunci dama yana shiga cikin kamo kifi da jaka ne a baya?
Na je cin kasuwa ne ranar.
To magana da ta tabbata
Na je cin
Cin kasuwa kaje?
Cin kasuwa kai ne?
Kuma da jaka ruku-ruku.
Da jaka katuwa?
To Autan na Aisha dai gashi ka da dambe, ka da filin daga.
Ya Allah.
Kuma wasu suna cewa wai ga Autan Mamman ma na jiranka. Ba ku taɓa dambe da Autan Mamman ba.
A wata da mai shi.
To gashi na jiranka.
To.
Ya wannan batu yake da kana ganin cewa anya akwai labari kuwa?
To wani labari ya akwai wanda Allah ya ba mai rabo sa'a. Ai dan sa'a ce. Allah ya ba mai rabo sa'a.
Alo Muhammad.
Kowa sama.
Na ga bai gama da bagon Autan Mamman ba, kuma ga Autan Mamman.
Ga Autan Mamman ku.
To ya kenan?
Shine ai.
To ai ni yanzu a nan jarida duk wanda aka yi min ga lokaci aka yi.
Ka shirya kenan?
Na shirya Allah da
Wai musu ba ka san wani abu?
Eh.
Akwai wani hanguwa da ne wa Autan na Aisha a wajen wani malamin sa.
To.
Can wani daji. Ya ce shi wallahi abin da ke damunsa bugewar da ɗan yana tulan nan ya masa. Ya ce ita ke so ya ɗaukansa. Wai ya wani tabbaci shi malam ya baka ne akan ɗan yalan tula?
Aha, ni ban taɓa wani malami ba da ce ga abin ɗan yalan tula kaza da kaza da kaza. Duk abin da za ka yi ai ka bata cikin zuciyanka, ba sai in dai kana niyyar abu ba sai ka haɗi ma kowa, kawai ka bata cikin zuciyanka.
Tunda dai addu'a ce.
Ya addu'a ce kuma
Yanzu ka zo da shirin ka zo da shirin ɗaukar fansa kenan, in ka gama da Autan Mamman zaka koma kan ɗan yalan tula ka rama
kowa ya yi
In Allah da in Allah da roƙo Allah nake, Allah ka ba mai rabo sa'a.
fansa ka.
Autan Aisha, ko na alƙawari da kai wanda dama mutane suna jiran wannan rana Wannan alƙawarin da kai a ranar ajanka da aka kai maka ajo, ko ta hira da muka yi da kai, kai alƙawari wanda ka ce idan Allah ya sa ka je ka dawo, ka ce Alhaji Haya kash an kari da ƙarfi ma ka faɗa a lokacin. Alhaji Siraji ɗakin gari shi ma ka faɗa da ƙarfi. Ka faɗo wane ne Birnin Kebbi, waye su Alhaji duka da masu gidajen Ali Muhammad sai da ya ambato su.
Masu gidajen
Ya ce to gagonin ku zai je gida ya dawo. Idan ya je ya dawo, idan kuka ga na ɗaga ƙafa na ƙara yin baya, to ba autan na Aisha ba ne.
To.
Haka aka yi ko?
Daddan mai sama.
To yanzu ba gudu kenan.
Ba gudu kai.
To ai ni tun
Ai ni na san ni nake gaya ma wannan.
Ni tun a zan ba gudu nake kawai magana mutane suke kawai ni ba gudu nake ba ga dambe.
Ba, to tattaki ne. Tattaki kenan.
Kawai dai ina tsayawa ne da ka shi ɗan dambe.
Lissafi ne da kowa da irin nasu
Ne ko?
Kawai wayan dambe ce, kowa da irin nahi kalar dambe.
Amma wasu suna cewa ba gudu kake ba, dan tattaki kake, haka ne?
To tsaya, a wata Aisha, na yadda da maganar ka. Wato saboda ka san shi akwai abu da mutum wanda yake kamar sirri nashi ne. Wasu sun ce wai autan na Aisha akwai wani sirrinka a gindin buhu da ka aje. Duk wanda ka ja shi gindin buhun nan, ko ya je tsallakawa a nan zaka kwaɗe shi. Ko ya ka bi ya bi ka a nan zaka kwaɗe shi. To kaga shi yasa in baka je gindin wannan buhun ba akwai matsala.
Haka ne wai?
A ni ba abin na aji su bayan buhu.
Babu.
Allah, ni ba abin na aji bayan buhu. Ni nake aje bayan buhu.
Eh, a wani addu'a mana. To ai akwai
Akwai addu'a, addu'a ba ƙarya ba ce.
Addu'a ta wuce ita nan tsakan garka.
Tsakan fili?
Tsakan fili, Allah ya taimake ka.
To yanzu Ali Muhammad, alhamdulillah, magana autan na Aisha ta zo, addu'arsa ta da tsakiyar fili. Saboda haka dama kamar inda ya faɗa, dama na yadda da wannan magana da ya faɗa, ba gudu ba ja da baya.
Yanzu dai autan na Aisha, yanzu tun da ka da wannan sabon shekara, sabon kaga sabon shekara muka shiga ko? Yanzu muna 6 ga watan 1 shekara ta 2024, sabuwar shekara. Wai Bahaushe na cewa wato sabon shekara sabon dambe, haka ne?
Gaskiya.
Yanzu da wani salo ka zo?
To salon na zo sai dai an shiga fage nan yanzu. Allah bai marabu sa'a.
Amin.
Ni yanzu ga dambe ban tsoron in faɗi, ban tsoron a bugi, ban tsoron in bugi, ban tsoron in faɗi. Yanzu ga dambe dai ko a faɗi ko a yayi. A tashi ko yanzu an kai dambe. To Allah dai ya kai mu.
Amma wai ya batun jiran Alƙalin Bello da kace mana kwanaki ɗin nan ne?
To ni yanzu dan dambe zo ya kama ni ya ce mu dambe, zan dambe da shi. Gaskiya ya zo dan dambe in babba kake ka zo ka yi rashin kunya ka kama ni, ba kai ba ka yarin ka zo ka kama ni a dambe ka ce wani mu je wasa, ina iya baka dambe. Ai faɗuwa guda ta baka dai kashe na lara ko dambe ce za mu yi dambe. Allah ba ka aza ka sama na ka buge ni, shikenan. In na buge ka, kaga na ƙara suna, na ƙara suna a kanka. Kaga haka da
Yanzu dai kana jira dai ko dawa dawa.
Eh, ko da wada to rashin kunya kama ni zan dambe da shi mun ai dambe ce. Ruwa ita ta ishe ni kuma ita nake yi. Gadon gidanmu ne mun gadi.
Malam Musbahu, ka ji wannan kalma autan Aisha da zafin sai.
A to ai dama ni na san autan na Aisha kai ne dama Aliyu. Ni nake gaya maka a ƙarshen da zai tafi a shawashi garin da zai tafi muka yi wannan tattaunawa da shi, na ji wannan abin da ya faɗa, ni kaina na sai da na tsorata.
Kai firan da shi kenan.
Ni na hira da shi Aliyu Muhammad, na tsorata da wannan magana da ya faɗa. Ya ce a bar ya je ya dawo. Iyayen gidansa ba da izza fa ya kira sunansu. Idan ya kira sunan mutum ne sai ya tsaya, Alhaji ya kashi hankali. Sai ce
Sai dan jira.
Sai dan jira. Sai zuwa zai ce Ahmad Makera.
Sai dan jira.
Eh, sai ce Alhaji Sani Birnin Kebbi. Sai to ga gwaninku an masa ajo zai je gida. Saboda haka La ilaha da su professor da su don ma na mamanta sauran ne.
Sa su Farfesa kawo ne.
Amma ni na san hakikanin gaskiya ya ki kira iyayen gidansa, kuma da yawa sun ji daɗi wallahi da wannan batu da kai, kuma alhamdulillah sun ji daɗi da wannan batu, saboda mun san cewa idan ka dawo ɗin ba gudu ba ja da baya. Mu kuma a yau yau ɗin nan ma kyamara ta guda ɗaya ce, yau zan ƙaro ɗaya, zan dasa ta can da can da can in tsaya, saboda a yau mun san yau za a fara bakin aiki a wannan gida.
Yadda mai sama.
Yau za a fara bakin aiki tunda Allah ya sa Aisha ya
To wai yanzu ma a watan Aisha dakata ma dai tukunna, yanzu da ka dawo ɗin nan, na san kila ka dawo da wani shiri ko fushin wasu wanda kake ganin sun ci maka tuwo a ƙwarya. Wai wannan dawo taka da wai wanda wannan shiri da fushin suwa ka dawo ne? Wasu suna ganin cewa dan bagon watan Mamman ɗin nan wanda aka ce ya dinga nausan ma ciki, wanda wasu ma suke ta zargin har ka je kai amai aman jini kamar yadda wasu suke faɗa.
Ba ni na haɗi a YouTube ba su ɗaya ba su biyu ba. Na ce an ɗan namiji bai taɓa hasan ba haɗin kuma gefe in yi amai. Wallahi wallahi sunan Allah guda ne. Wallahi ni ɗan dambe bai taɓa hasan ba wai haɗin kuma gefe Wa in yi amai kaga ko raina hai ko duk abin da nake yi a duniya, duk abin da nake yi a bangon duniya raina hai shi wallahi. Wallahi wallahi ran da nake a duniyar dambe, wai dan dambe mu to mu yi dambe, ko irin damben da muke na gulma da gulma da ko wani dan dambe yi wa Hassan har in je in yi wani amma wa in abin ya damun ga zuciya, wallahi ba a taɓa shi ba. Wallahi.
Autan na Aisha, a wannan lokacin kamar yadda na gaya maka akwai 'yan dambe da yawa wanda suke wannan gida. Kaga akwai irin su Rabe, duka kun yi dambe da su. Akwai irin su Dan Aliyu, akwai su Bahagon Autan Mamman ɗin. To yanzu gashi Autan Mamman ɗin kansa duka shi kansa yana nan. Yanzu wai da zaka taho ɗin nan, da zaka baro gida ka dawo, kaga dai jiya ka dawo garin nan ai ko? Yanzu da wannan da shirin wa ka zo?
Da shirin duk wanda za a haɗa ni shi a haɗa ni. Na shirya in Allah ya yarda. Shirye nake.
Ka ji musu na gaya maka da zafin sa ya zo.
Ta tabbata, ai na gaya maka, ni na gaya maka.
Wato ruwan nan da ka tsallaka. Eh, Autan na Aisha.
Ya da Rasha. A kai Aliwa mu kai kana magana ruwa, shi ya ce cin kasuwa je.
Yau, cin kasuwa.
Cin kasuwa ya ɗauki ƙato jika sai rata ya tafi je ci wannan kasuwa.
Ciwo kasuwa.
Eh, da ya soka cin kasuwan ne dai ba mu san ciwo kasuwar da ya yi. Ya ce ya je ne ya tsallaka ya ciwo kasuwa ya dawo, amma wasu sai suke tunanin wannan jaka da ya rataya kamar hauriya zai yi Nijar, kuma Nijar an san ba a dambe.
Nijar ba dai ko kuwa.
Eh, ka san wannan ruwan fa na Illo ba ƙaramin girma ba ne da shi wannan ruwan na Har ya dangane da Nijar ai ta can ta a ta na sha maka haka ne.
Har Nijar.
A ruwan nan yayi yawa gare gaskiya.
Yana da yawa ko?
A ban ta yi har lolo ba.
Baka je da baka karasa lolo ba?
Eh? Lolo a gida ce gare ni.
Shine ai nace dama.
Ni ko da na fara dambe duniya ta sani, wallahi lolo na fara dambe. Wallahi lolo ne na fara dambe. Yes.
Yanzu Autan na Aisha. Ka san yanzu wannan batu na zuwa Autan na Aisha batu ne wanda zai ɗau hankalin mutane. Yanzu akwai masu gidajen ka irin su Alhaji Haka Shakari ɗin, irin su Alhaji Sani Birnin Kebbi, irin su Siraji Ɗakin Gari, irin su Nura na Gulma, irin su Tukur Ambursa, irin su Usman Sokoto, irin su
Alhaji Nuhu Jos Engineer.
Alhaji Nuhu Jos da sauransu. Yanzu wannan albishiri za ka yi musu game da wannan tattaki da kake yi da wanda mutane suke kallon kamar mai matsayin tunda ka ce ba gudu kake yi ba ko matsayin mai tattaki, yanzu wannan albishiri za ka ƙara musu?
Ina ma iyayen gida na fata alkhairi, irin su Alhaji ya kashe alkhairi, irin su mai gida Murtala ɗan sarkin wani, irin su Alhaji Siraji ɗakin gari, irin su mai gida mai nasara Bala ɗan koko, wani babban gurma ɗan shi ma yana guru ya son gurma da oba, yana nan koko, yana nan koko nan Kebbi, yana yin gurma da oba, mai gida mai nasara Bala ɗan koko. Akwai wani dokta nan kawo shi ma Allah yana yin gurmaɗa. Akwai wannan shi wannan uba ne ga gurmaɗa, wannan Farfesa Kaji, shi wannan uba ne ga gurmaɗa.
Kaka ne ma na wuce.
Kaka ne, kaka ne gurmaɗa. To ina musu fata alkhairi in Allah da Allah dai ba mu sa Allah ya taimake mu. Irin su ina da wani kuma mai gida irin su Shafi'u Tarasa, shi ma mai gidana ne, bakin gwargwado yana min abin da nake jin daɗi ko ba bakin gwargwado. Shafi'u Tarasa shi ma yana min, Shafi'u Muhammad Muhammad Tarasa ya shi ma yana kyautata min, yana yin bakin gwargwado abin da ya kamata. Duk waɗannan ina musu fata alkhairi kuma na gode da irin kula da suke yi.
Wani albishir za ka yi musu?
Na musu albishir in Allah da Annabi Muhammadu.
Da Allah.
Zan da Allah da Annabi Muhammadu zan wanke musu zuciyarsu. Allah zan faranta musu rai da Annabi Muhammadu. Ba gudu ba ja da baya. Mu gurmaɗa ne wallahi, gurmaɗa kowa sai wallahi kowa mala wallahi.
Autan na Aisha, na san kana neman dama irin wannan ko me kake so ka faɗa wanda ni da Malam Musbahu mu tambaye ka ba?
To kamar na
Game da wannan tattauna tamu, akwai abin da na san kila kana son ka samu wata dama kai magana kila ko akan wani ɗan dambe ko kan wani abu ne, me kake so ka faɗa wanda mun go ka kila mun manta ba mu tambaye ka
Ni wallahi Ali ɗan jarida, babu wani ɗan damben da nake jin haushi a zuciyata yanzu wangan lokaci.
A dama ba haushi ba ai.
Kamar na
Sai dama ai ba haushi, za ka ji haushin abokin sana'arka.
Eh, ni ɗan dambe yanzu sai dai a bani in ta Allah ta ɗan dambe in ka buge na buge mai gidanka.
Ka buge na buge mai gidanka. To ba wanda wani bakin ciki ɗan dambe yanzu ga wallahi. Wallahi. Wannan buge-bugen na yi cikin wannan maraban tun kafin in yi buge-bugen maraba Makwa na fara buge-buge. Duk wani Jamus wallahi babu wanda bai ci zarafi ne ba a Makwa. Na to na yi ƙasa-ƙasa, na koma ƙasa-ƙasa, na je irin Ilo, irin Lolo, duk dai babu wanda ban ci zarafi ne ba. Duk wani Jamus aka kawo shi wallahi babu labari. Kawai na zo nan ne, na zo nan Maraba na iske su gida na ta samu su hankali, na hirgita su, na haukata su. To duk sun yi ɗan bugewa guda. Wani ku wani ai ba su da bakin ma ai duk wani Jamus wallahi bai da bakin magana gare ni. Wani Jamus dai, wani Jamus dai wanda ka buga ai kuwa ni yanzu gare ni bai da bakin magana.
Gaskiya ne.
Wallahi kawai abin ta sai ta Allah ta yi.
Ka ji fa Musu ba wai ya ce duk wani Jamus ba shi da bakin magana a kansa.
Eh to Aliyu, yanzu dai a wannan dawowar da ya za mu zira ido mu ga yadda abu zai fafata a wannan.
Za mu Kuma masu kallo za su zira ido su ma su ga Autan na Aisha dai a batun da ya ɗin nan Malam Musbahu. Irin yadda yau alƙawari masu gidajensa alƙawarin cewa kasu masu gidajensa na sa ta kira mu a waya suna ta Autan na Aisha ya daina gudu. Akwai wani babban mai gidansa wanda yana aiko masa ma da kuɗi, shine Alhaji Sani Mai Royal, wanda kullum zai kira ne ce dan Allah da Autan na Aisha ya rage tattaki.
Ramadan.
Kuma Ramadan yana nan yana harin.
Eh, Ramadan.
Dan an ce tun zuwan da ya yi nan gurin bai sami ka a daidai ba, amma yana nan yana harin ka. Na ga dai ka ɗan yi murmushi.
Ramadan ka Allah tuba ka hedi wani hari zai yi. Ramadan ai ko ka heci zarafi na, ni na fara cin zarafi. Na buge mai gida, na buge mai gidan mai gida. Ya taho na kore shi da gudu. Yanzu wani zarafi Ramadan zai ci gare ni.
Yanzu ba ka tsoron Ramadan?
Wani irin tsoro zan ji na Ramadan? Namiji ne shi ba. Ni namiji ne fa.
Amma dai kana tsoron babu kamar ko?
Wani ba ta ma. Kai ana ali. Wallahi yanzu dan damben duniya. Dan damben duniya da yanzu mai bugu a kuwa yaro mai lokaci wali na tsara na wallahi babu dan damben da ka daga maka kafa. Wallahi.
Dan yalan tura.
Wanda ya yi. Ali kawai abin da sai ta Allah ta yi.
Wai Malam Musbahu. Bara mu dawo baya kaɗan kafin mu rufe wannan shiri namu. Na san lokaci na hararin mu. Autan na Aisha. Yanzu akwai Raba gidan nan. Kuma ranar da muka fira da kai ka ce ba wanda ke shan wahalar dambe da shi kamar Rabi. Yanzu kana ƙara haɗa ka da Rabi ka ce wahala kake yake baka.
A'a sauya ni.
A kai ka faɗa ba ni na faɗa ba. Ba sa kana shan wahala da dambe da Rabi ba.
A wani irin wahala.
Yanzu kana ga
Duk da ne.
Ni dai dan dambe yanzu ba wanda ke wahala da shi. Babu wanda ke shan wahala dan dambe. In faɗuwa ta so a faɗi ni abin da nake ji da bakin ciki duniya da ni. Mu yi dambe mu yi dan dambe abokin dambe na ya rauni ko ni in rauni.
Gaskiya ne.
Ina jin bakin ciki wannan lamarin.
Yanzu Autan na Aisha ka zo jihar Nasarawa wancan lokaci ka yi wata ɗaya kusan wata 6 baka faɗi ba.
8.
Zuwa 8 ko? To yanzu ga an maka ajo ka je ka ƙara dawowa. Yanzu wani albishir za ka yi wa 'yan jihar Nasarawa, wata nawa za ka yi baka ka ɗauka kuma za ka masa alƙawarin ba za ka faɗi ba?
To yanzu ba zan iya ɗibin wani lokacin da zan faɗi ba tun da ba ni Allah ba. Ka san komai Allah shi Allah ka yi. Allah zai iya bani dama in yi shekara 2. Allah zai iya bani dama in yi sati guda ban faɗi ba. Ka san wannan Daga Allah.
Daga Allah.
Duk abin da Allah ya sa hannu da shi ba wani mahalukin da isa ya juye akan wannan abu ya kawo wata matsala akan. Duk wanda Allah ya ɗauka ka sama babu wanda ya isa ya aje ka. Allah shi ka ɗaukaka ka kuma shi ka aje ka.
To Malam Musbahu, ka ji Autan na Aisha, me za ka rufe mai da shi, Malam Musbahu?
Eh, gaskiya abin da zan rufe da shi Autan na Aisha, ka saba mun saba, akwai yar wato kacici kacici za mu ɗanyi ta minti 1, saƙon 15 ne ma Autan na Aisha. Eh, ba matsala, saƙon 15 ne za mu yi wannan kacici kacici da shi. Daga nan Ali Muhammad zai rufe mana, za mu tashi. Kana ji na Autan Aisha, ka shirya?
Na shirya.
Ka shirya sosai?
Na shirya.
Wancan karan ka ce an dame ka yi ba matsala. Wancan karan ka ce an bata ma tunani. To wannan karan ka tsaya ka nutsu. Tattaburu ne guda 20 ba ɗaya. Kana ji na?
Akwai damar da ke fa in ka ci wannan tattabarin.
Eh, tattabaru ne guda 20 ba ɗaya. Aka zuba musu abinci suke ci. Da aka zuba musu abinci suka ci ga baki ɗaya, sun gama cin abincin nan sai guda tara suka kasa, sai guda 20 ba biyu sai suka kasa tashi. Da suka kasa tashi sai aka zo kuma aka zo aka yanka 20 ba biyu. Saura ƙwaya nawa?
Sai ran ƙwara takwas.
To abin Aisha ya gama faɗuwa. Shi kenan, dama na ce ba ka ci, ka ce za ka ci. Aliyu Muhammad, sai ka rufe mana wannan tattaunawa a ƙarshe. Dama na sa wata na Aisha ba zai je ko ina ba.
Kamar yadda muka gaya muku, Autan na Aisha dai ya shigo Maraban Nyanya kuma domin fafata dambe a wannan lokaci wanda duniya ta gani an ce zai dambe da Autan Mamman, dambe da naira 150,000, inda wani masoyi ya sa wannan dambe tsakaninsa da autan, wato Autan Mamman da kuma shi Autan na Aisha. To masu kallo, za ku bibiye mu a ranar Ladi wanda ya daidai da 7 ga watan 1 na wannan shekara ta 2024 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Masu kallo, kar ku bari a baku labari a gobe Ladi, kar ku bari kallo ya barku. Ga mu tare da Autan na Aisha dai, wanda wasu ke ganin cewa Gurmaɗa, wato Kudawa da suke gani da kuma Jamus suke gani ya zo kale musu gashi ya sake dawowa. Masu kallo, sai mun gan ku gobe Ladi a gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Assalamu alaikum.